Bilkisu Shema ta saki zafafan hotuna. Masu kallonmu da sauraronmu, ku daure ku danna mana like akan wannan bidiyo. Idan kuma wannan ne zuwan ku tashar na farko, to ku daure ku danna alamar subscribe. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa yadda da mun saki sabon shiri za ku ji mu. Bilkisu Shema jaruma ce a masana'antar Kannywood wacce ta fito ita ma da ƙafar dama, a inda take da masoya da dama a cikin shafukanta na sada zumunta, wanda kyawun Bilkisu Shema yana ɗan jan hankalin masoyanta, inda kowa yake faɗan comment na albarkacin bakinsa yayin da ta yi duk wani posting a social media ko kuma a ce a profile ɗinta na social media, wanda wannan ne yake janyo mata masoya da dama. Sai dai waɗannan masoya suna faɗan albarkacin bakinsu a kan irin posting ɗin da take yi, wanda a da a baya wasu sukan yi magana da cewar ita jaruma ce wacce idan sun yi mata magana, duk da su masoyanta ne, to bata cika kula su ba a cikin waɗannan shafuka na sada zumunta. Katsam sai kwanan nan ta saki wasu zafafan hotuna, inda ta yi hotuna waɗanda suka jawo cece-kuce ga masoyanta da suke bin shafukanta na sada zumunta, inda a lokacin ne wasu suke faɗar albarkacin bakinsu na yanayin cewa wannan hoto fa ya yi kyau. Wasu da Turanci suke faɗar waɗannan comment ɗin, wasu kuma da Hausa, inda wasu suke yabawa, wasu kuma suke cewa ai ko ka yaba ma ba kula ka take a cikin social media ba. Saboda haka ne wasu kuma suka dinga Allah wadai, waɗansu kuma suna cewar a banza man kare, wasu kuma suna nuni da cewa duk wannan a banza, ɗakin mijinki shi ya fi dacewa da ke. Wanda ta fito da hotuna masu zafi, inda ta yi zafafan hotuna, duk da masu bin mu dai kun san cewa wace ce Bilkisu Shema. Shema dai jaruma ce wacce kuma tana ɗaya daga cikin kyawawan mata na jaruman, tana ciki ɗaya daga cikin jarumai kyawawa na mata da suke Kannywood, inda kuma yarinya ce ita ma mai ƙarancin shekaru, wanda jama'a da dama suna nuni da cewa kamata ya yi ta yi aure. To, majiyarmu dai ta yi ƙoƙarin jin ta bakin Bilkisu Shema, amma abun ya ci tura saboda mu ma mun tura mata saƙo a kan shafukan nata na sada zumunta, sai dai kamar yadda masoyanta suke faɗe, bata cika ba da amsa ba, mu ma ba ta ba mu amsa ba. Amma da zarar ta ba mu amsa, za ku ji abin da ta gaya mana, za mu faɗa muku insha Allah.